Yayin da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ke ƙara matsowa, ana cikin rashin tabbas kan yiwuwar gudanar da tattaunawar sulhu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kori ministoci biyu. An tuhumi wasu 'yan majalisa a Mauritania da cin mutuncin shugaban ƙasa kan zargin nuna wariyar launin fata. Gidan talabijin na ƙasar Iran ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka wadda ta fara tun ranar 8 ga watan Afrilu za ta ƙare da ƙarfe 3:30 na asibahin ranar Laraba agogon Tehran. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da yarjejeniyar ta kwanaki 14 ta fara aiki. Ko da yake shugaban Amurka Donald Trump ya ce za ta ƙare ne da yammacin Laraba agogon Washington, yayin da ƙasar Pakistan mai shiga tsakani ma ta bayyana nata lokacin. A halin yanzu dai tattaunawar ƙarshe, wato kafin kawo ƙarshen yarjejeniyar, ta kasance cikin rashin tabbas, yayin da ƙasashen biyu ke gargaɗin cewa idan ba a cimma sabuwar yarjejeniya ba za su iya komawa fagen yaƙi. Rahotanni sun ce ana sa ran mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai jagoranci tawagar Amurka idan tattaunawar ta ci gaba a Pakistan, amma har zuwa wannan lokaci yana Washington, a cewar wasu rahotanni. A gefe guda kuma Pakistan ta ce har yanzu tana jiran tabbaci ko Iran za ta halarci tattaunawar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministocinsa guda biyu a wani sabon garan bawul da ya yi a majalisar zartarwarsa. Ministocin da abin ya shafa sun hada da ministan kuɗin ƙasar Wale Edun da kuma takwaransa na ma'aikatar gidaje Ahmed Dangiwa. Wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin Najeriya ta ce shugaba Tinubu ya maye gurbin ministan gidaje da Dr. Muttaka Rabe Darma, wanda ya fito daga jihar Katsina, jihar ministan da aka sauke, yayin da sanarwar ta buƙaci ƙaramin ministan kuɗin ƙasar Taiwo Oyedele ya maye gurbin Wale Edun. Wakilinmu Ubale Musa ya tuntuɓi ɗaya daga cikin jami'an yaɗa labarai na gwamnatin Najeriya Abdulaziz Abdulaziz, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa DW.
A sauye-sauye irin wannan ba abu ba ne sabo, musamman kuma a wannan lokaci da kusan za a iya cewa wa'adin gwamnati yana kusa da karewa, ana kimanin shekara ɗaya da ɗan wani abu. To wannan abu ne na kawo sabon jini cikin yadda ake gudanar da mulki, tare kuma da inganta su waɗannan ma'aikatu guda biyu.
Garan bawul ɗin da shugaban na Najeriya ya yi wa majalisar ministocinsa na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙara matsawa zuwa ga babban zaɓen ƙasar da aka tsara gudanarwa a farkon shekarar 2027. Wani babban jami'in gwamnatin Ukraine ya bayyana cewa ƙasar za ta dawo da tura ɗanyen man Rasha ta bututun Druzhba wanda aka gyara da zarar ta samu buƙatar hakan daga ƙasashen Hungary ko Slovakia. Jami'in daga ofishin shugaban ƙasa a Kiev ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP a ranar Talata cewa da zarar an gabatar da buƙatar jigilar ɗanyen man, nan take za a fara aiki da bututun. Ya kuma ƙara da cewa ana sa ran ƙasar Slovakia za ta gaggauta miƙa wannan buƙata domin a dawo da jigilar ɗanyen man cikin ƙanƙanin lokaci. Tuƙa da ya ku sha'afa, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. An gurfanar da wasu mata guda biyu 'yan majalisar dokokin ƙasar Mauritania a gaban kotu bisa zargin cin mutuncin shugaban ƙasa bayan sun zarge shi da nuna wariya ga baƙaƙen fata da kuma zuriyar bayi a ƙasar. A cewar mai gabatar da ƙarar, an tuhumi 'yan majalisar na jam'iyyun adawa da tada hankalin jama'a, cin mutuncin muradun ƙasa da kuma kira ga haɗa taruka da ka iya barazana ga tsaron jama'a ta amfani da shafukan sada zumunta. An kama su sama da kwanaki 10 da suka gabata bayan wallafa saƙonni da ke sukar shugaba Muhammad Ould Ghazouani. Batun bautar da mutane na ci gaba da kasancewa batu mai sarƙaƙiya a Mauritania, duk da cewa an haramta shi a hukumance shekaru da dama da suka gabata. Lauyoyin waɗanda ake tuhuma sun yi watsi da ikirarin cewa sun kasa kare waɗanda suke wakilta saboda girman tuhume-tuhumen, suna masu cewa hakan wata hanya ce ta cimma matsala. To iyakacin abin da ya sawwaka kenan, Abdulkarim, gare ka.
To a gaishe ki Khadija Ahmad Rufa'i.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau za ku ji cewa masu fafutukar kare haƙƙin mata a Zambia na nuna murna kan sabuwar dokar hukunta masu aikata laifukan fyaɗe da ta yi tanadin tsare waɗanda ake zargi a kurkuku har sai an gama shari'a. Kasashen Turai na shirin jagorantar wata tawagar tabbatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ke cikin rashin tabbas. Muna tafa da shirin siyasa da kare haƙƙin ɗan adam har ma da Ciniki da masana'antu. To amma bari fara da tarayyar Najeriya. Bayan shafa tsawon shekaru 27 ana mulkin demokuraɗiyya a Najeriya babu katsalandan daga sojoji. Yanzu haka dai a karan farko gwamnatin ƙasar ta gurfanar da wasu mutane gaban kotu kan zargin ƙulla kutun gwilar juyin mulkin da bai nasara ba. Daga cikin waɗanda take nuna wa yatsa har da tsohon ministan man fetur wanda ya taɓa riƙe mukamin gwamnan jihar Bayelsa Timipre Sylva da ma tsofin janar-janar na soja. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana wannan rahoto.
Wannan ne dai karo na farkon fari da Abuja ke ɗauka suna na ƙasar zuwa gidan alƙalai a cikin rikicin juyin mulki tun bayan sake ɗora demokaradiyyar tarayyar Najeriya bisa saiti. Tun kusan ƙarshe na shekarar ta shuɗe ne dai aka kame wasu matsakaitan hafsoshin soja 16 bisa zargin ƙoƙarin juya gwamnatin ta Abuja. Abin kuma da ya kai ga soke bikin ranar 'yanci na shekarar ta shuɗe, ya kuma sake tada tsohon miki a siyasa ta ƙasar. To sai dai kuma sai da ranar yau ne suna mutane guda bakwai na farkon fari suka isa cikin gidan alƙalai da nufin somin shari'a bisa zargin da ke zuwa lokacin da siyasa ta ƙasar ke da zafi. Kuma kama daga tsohon ministan man fetur na ƙasar Timipre Sylva ya zuwa wani tsohon janar na sojan tarayyar Najeriya Muhammad Gana dai. Ƙarƙashin sunayen guda shida da ake shirin fara sauran shari'arsu a gobe dai na zama fararen hula. Ana zai zargin mutanen da taimaka ƙoƙarin juyin mulkin da kuɗi a cikin wasu jerin zargi ɗaya har 13. Barista Buhari su da wani lauya ne da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya da kuma ce an bato laifin da cin amana ta ƙasa na iya ɗaukar laifuka daban-daban bisa rawa daban-daban.
Kamar inda babban mai shari'ar nan na Najeriya Malam Abubakar Gumi ke cewa a littafin shi na Inda Na Tsaya, wato Where I Stand, wato shari'u kamar fuska suke, sun yi kama amma kuma in ka taho sai ga akwai bambanci. Kenan akwai wanda watakila wasu da musu ɗauri ko na shekara 10 ko 5, wasu a ce kuma ya kai ga hukunci na kisa, wasu kuma a ce watakila ɗaurin rai da rai.
Akalla huɗu cikin mutanen da ake tuma da ƙoƙarin juyin mulkin da sun ba da kala sa'a. To sai dai kuma sake tashi na fitowar juyin mulki cikin ƙasar da ba ta shafa ma cikin azabar sojan da na zuwa ne a lokacin lokacin yankin ECOWAS ɗin ke kallon rushewar tsarin demokuraɗiyya a cikin sa. Faruk Bibi Faruk da yana shirin cikin batu na siyasa kuma ya ce baƙin jini masu siyasar tarayyar Najeriya ne ya kai ga sake tunanin tashin sojan.
Tabbas dalilai da yawa ne suka jawo wannan motsin ya fara faruwa. Na farko dai tabbas an sani cewa demokradiyya ta yi rauni yanzu a Najeriya, saboda ita demokradiyya ana yin ta ne don rayuwar 'yan ƙasa ta inganta ta ci gaba. To mun demokradiyyar Najeriya a yanzu tunda aka soma ta ba a samun wani fifita na ci gaba na ɗan ƙasa. Hasali ma sai dai kullum a take tatse shi, ana matsile shi, yana komawa talauci. To wannan yana cikin dalilan da yasa sojoji suke lissafawa su ga cewa gwamnatin da take kai ba ta da goyon baya. Ai a yanzu ba soja ba, ko yellow fever mai bada hannu ne ya tsaya bakin titi ya ce ya yi juyin mulki, zai samu wanda za su bi shi.
Sama da soja 30 ne dai ake sa ran bin sai wani fararen hular cikin shari'ar da ke iya ɗauka ta hankali cikin ƙasar a nan gaba. To sai dai kuma fitar da fararen hular guda shida na shirin ɗora aya ta tambaya a cikin tsarin shari'ar da ke zama irinsa na farko a ƙarƙashin fararen hula a lokaci mai nisa. Kaftin Abdullahi Bako na zaman tsohon jami'in sojan tarayyar Najeriya.
Wannan yana da tushe a doka. Sojoji ana shari'ar su ne a kotun soja wadda ake cewa court martial a turance, saboda suna ƙarƙashin dokokin soja da tsarin horo na musamman. Sannan su fararen hula ana kai su kotunan farar hula, wato civilian court, kamar babban kotun tarayya. To duk za a iya kai su can ko da kwa laifin iri ɗaya ne, misali juyin mulki.
Demokradiyyar tarayyar Najeriya dai na ƙara matsawa zuwa gaba cikin ruɗani da kila so na zuciya na masu boko na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan maraice. Jam'iyyar adawa ta ADC a tarayyar Najeriya ta mayar da martani ga shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa sakamakon kalaman da ya furta yana neman ɗan majalisar wakilai ya tarwatsa jam'iyyar ta ADC. Yayin da kuma a gefe guda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso suka ƙulla ƙawancen aiki tare a jam'iyyar. Wakilin mu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Ana dai ta yama ɗiɗi ne akan kalaman da shugaban ma'aikata na fadar shugaban Najeriya Honorable Femi Gbajabiamila ya furta, wanda ke ta yawo a kafofin sada zumunta, domin jam'iyyar ta ce abin ɓoye ne da suke zargi ya fito fili, inda ya yaba wa ɗan majalisar wakilai Honorable Leke Abejide da ke ɓangaren da ke jayarar shugabanci a jam'iyyar ADC da ya ci gaba da abin da yake yi, har da cewa ya tabbatar da ya tarwatsa jam'iyyar. Wannan ya harzuka 'ya'yan jam'iyyar ta ADC da suka daɗe suna zargin hannun gwamnati abin da ke faruwa.
Malam Faisal Kabir shine mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC a Najeriya.
Wannan ya tabbatar wa mutanen Najeriya da zargin da muka daɗe muna yi. Muna cewa waɗannan mutanen su ne suke rufe jam'iyyun adawa, ba wai iya jam'iyyar ADC ba. Tun da farko suka fara rufe jam'iyyar PDP, suka rufe jam'iyyar Labour Party, suka rufe jam'iyyar NNPP, ƙara dawowa domin su ruguza wannan tafiyar da ake ciki. Sun tsorata, sun san cewa ma dama aka je lokacin zaɓe jam'iyyar ADC ta fito a ballot paper. To wannan mai tabbatar maka da cewa mutanen nan sun sani da talakawan Najeriya sun game yanke shawarar cewa jam'iyyar ADC za su goya baya.
A yanzu da aka yi wannan hali, ko me suke shirin ɗauka? Naomi Lansara ita ce shugabar mata ta jam'iyyar ADC a Najeriya.
Shirinmu guda ɗaya Allah, ba mu da wani shiri da ya wuce damar mu ce a matsayinmu na 'yan Najeriya, ba mu da shiri da ya wuce cewa ina da daman nema, ina da dama bani kuriya.
A yanda jam'iyyar ADC ke kumfar baki akan kalaman da Honorable Femi Gbajabiamila ya furta akan jam'iyyar tasu. Manyan jigajigai biyu a jam'iyyar ta ADC, Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, sun kaddamar da wani shirin aiki tare a cikin jam'iyyar da ke da masu neman takarar shugabancin ƙasa da suka kai mutane huɗu. Dr. Yunusa Tanko na ɓangaren Peter Obi na cikin waɗanda suka tsara tafiyar.
Tun 2023 na kawo wannan jadawali na ƙoƙarin ga cewar watakila ko ya samu karbuwa. To a wannan shekarar dai ta samu karbuwa. Har shi a jagora ya nuna za mu yi aikin nan tare don mu kwato wa kanmu yanci tun kuma mu kawo wa ƙasa nan yanci. Ana ƙoƙari a faɗakar da mutane, a nuna musu cewar shi ne zai kai mu ga cin nasara.
Sanin cewa akwai masu neman takara da dama a jam'iyyar ta ADC. Anya Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za su iya tunkara da samun nasara a kan tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, da ya daɗe yana neman takarar neman zama shugaban Najeriya a shekaru da dama. Dr. Abdulrahman Abu Hamisu masanin kimiyyar siyasa ne da ke Abuja.
Alhaji Atiku Abubakar ba kawan lasa ba ne, kuma mutum ne wanda ya kore a siyasa, yadda shi Kwankwaso ma ya daidai a siyasa. Ba maganan Peter Obi a inda wayannan guda biyu suke. Nan baya baya ma zan ce da shi Alhaji Atiku Abubakar suka gwabza da Wike, kowa ya san yadda Wike yake, sai da shi Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasara kan shi.
Duk da wannan shirye-shirye da ke kankama, har yanzu jam'iyyar ta ADC na cikin rikicin shugabanci da ake jiran kotu ta raba gardama kafin samu halaccin shiga zaɓen na shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna tarayyar Najeriya, inda bayan kaɗa gangar siyasar tunkarar babban zaɓen baɗi, da alama siyasar jihar Gombe da ke arewacin ƙasar ta fara ɗaukar zafi sakamakon tsanantar rikici tsakanin gwamna mai ci Muhammad Inuwa Yahaya da tsohon gwamnan jihar Muhammad Danjuma Goje. Ga Alamin Suleiman Muhammad da ƙarin bayani a cikin rahoton da ya mana.
Shi dai wannan rikici ya samo asali ne daga shirin tsohon gwamna Ɗanjuma Goje na sake tsayawa takarar kujerar sanata, lamarin da ɓangaren gwamnan jihar Inuwa Yahaya ya nuna rashin amincewa da shi, yana mai cewa ya kamata a mayar da kujerar zuwa yankin ƙaramar hukumar Yamaltu Deba, tunda ƙaramar hukumar Akko ta riƙe kujerar tsawon shekaru 16. A wani jawabi da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Akkon, ya fayyace dalilinsa kamar haka.
A ran da aka yi firamare, ba irin ladabi da biyayyan da ba a yi ba don a kawo mutum. In na bar shi ya je Kumo a ranar, bai isa ya je Kumo ba, ya isa. Wallahi tallahi na ce masa to a je a ƙara sace a ino an baka zo ba zai yiwu ba. To wannan sakamako da ya biyo alherin da muka yi masa ne. To a sani na sau ɗaya ake cizon mumini a gurbi guda. Cikin ikon Allah har yau abin da ya zata bai yiwu ba, don me? Don mun yarda da Allah, Allah ba mu sakamako na gari. A tun daga wannan lokacin a wannan zauren na ce muku mu fara daga gida, mu yi tsifa, mu kori duk wanda ya cutar da mu.
Wannan saɓani ya janyo rarrabuwar kai a tsakanin magoya bayan 'yan siyasar biyu, inda ake samun taruka daban-daban da kuma mayar da kalamai masu zafi tsakanin ɓangarorin.
Wannan ya sa al'ummar jihar ke bayyana ra'ayoyinsu mabambanta kan wannan lamari. Malam Umar Dan Masani ya ce lokaci ne ya zo na rama biki ganin yadda aka yi wa gwamnan a baya.
Mu abin da muke kallo, mai girma gwamna wani mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai kau da kai, mai kunya. Mutumin nan daidai gwargwado duk irin karar da kake buƙata ɗan adam yayi, gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi ma wannan sanatan. Amma bugu da ƙari muna ganin yadda al'ummarsa suke yakar gwamnatin nan ba dare ba rana. Gwamna yi alheri, su wa'annan mutane na sanata da shi sanatan ba sa gani, kullum gani suke yi mai girma gwamna abin da yake ba so yayi nasara ba. Don haka mu abin da muke faɗa muke ƙara maimaitawa shine karama biki kamar yadda aka yi maka.
To sai dai barista Sa'idu Mu'azu Kumo na ganin adalci ya kamata gwamnan ya yi ba karfa-karfa ba.
A wannan mulkin fa aro ne Allah ya baka, mulki na Allah ne. Kuma ko mutum ya zaɓe ka ko bai zaɓe ka ba, iya da haƙƙi. Kar ka yi amfani da ofis ɗinka ka cutar da wani. Shugabanni da yawa sun yi mulki a duniya, amma abun ya zama tarihi. Wasu tarihinsu ya zama mummuna saboda zalunci suka yi, wasu kuma tarihinsu ya zama mai kyau saboda adalci su. So adalci ne zai warware wannan matsala. Idan har Allah ya baka dama kana mulki, kar ka ce sai ka ɗora wanda ka ga dama. Ka duba wane ne zai zama maslaha ga al'umma.
Masu sa ido kan harkokin siyasa na cewa wannan rikici na iya yin tasiri ga haɗa kan jam'iyyar da kuma yanayin da siyasar jihar ke ciki gabanin zaɓukan da ke tafe, inda talakawan jihar ke bayyana damuwa kan yadda saɓanin ke ƙara tsananta, suna kira ga shugabannin da su nemi hanyar sasanta matsalar domin kaucewa rikice-rikicen siyasa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To da wannan muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice. To madalla, ƙungiyoyin ƙwadagon jamhuriyar Nijar bisa haɗin gwiwar mahukuntan ƙasar sun bujiro da wani sabon shirin kafa ta gidauniya wadda za ta kula da lafiyar ma'aikata tare da iyalansu. Matakin da ya samu karɓuwa daga ma'aikatan, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu na Tawa, Isu Mamman, ya aiko mana.
An dai soma wannan shirin ne a shekara ta 2025 bayan da ƙungiyoyin kwadagon suka lura da yadda ma'aikatan ke fuskantar ƙalubale wajen fitar da zunzuruntun kuɗaɗe a yayin jinya magare su ko kuma ga iyalansu, la'akari da ƙarancin albashin nasu. Wannan ne kai ƙungiyoyin kwadagon gabatar da buƙatar kafa wata gidauniyar kiwon lafiya ta ma'aikatan su, inda suka soma gwada shirin a babban birnin Yamai, kama a yanzu su faɗaɗa shi a sauran yankunan ƙasar, inda kuma suka soma ƙaddamar da shirin a jihar Tawa, a cewar Malam Aminu Sule, shugaban sashen ƙididdiga na wannan gidauniyar.
A matsayin mu na ma'aikata muna da rauni, kuma rashin lahiya kun ga kowa yana iya samun ta. To idan aka ce yau ma'aikaci yana da rashin lahiya, magani yana mu tsada, dama albashin ba isan mai yayi ba, to kuma ya zama to baka da wata kariya. To alhamdulillah, game da gami celkin dan dai ma'aikaci ko iyalin shi har uwayen shi idan ba su da lahiya, to gami celkin tana kama tun da duka an ɗauke su. Ita gami cel abin da ta shafa, ta shahi ma'aikata masu aiki, ta shahi retraité da contractuel, tun za su unhwani da wannan mutuelle. 2025 bara Yamai ne kadai niveau central, yanzu aka ce 2026 a zo cikin region region, shi yasa muka zo nan Tawa.
An dai samu halartar wakilan ofisoshin ministrorin ƙasar daban-daban da za su yi magana da yayun ma'aikatan. Dr. Hima Bagwari Abubakar ya wakilci ofishin kiwon lafiya.
Ni a matsayina da na zo délégué ne na ministère ɗin mutum da kowace ministère tana kawo délégué bisa kan wannan dauniya za a ce mata mutuelle ta kula da lahiya na duka ma'aikatan Nijar. Duk wani babban ma'aikaci da yake zama a garin Tawa duka sun halarta, na ministère mines ne, pétrole ne, santé ne, agriculture ne, kowane ministère ya bado déléguen shi. Wannan déléguen na ministère su ne za su représentant ministère da ma'aikatan.
To a daura ga kaddamar da shirin, gidauniyar ta kuma yi babban zaman taronta na shekara-shekara, inda wakilan suka bayyana irin ayyukan da ta yi na wa'adin shekara guda, tare kuma da duba kurakuran da ke tattare da wannan shirin da ma bullo da hanyoyin kawar da su. In ji Madan Alu Halimata Abdu.
Mun zo ne cikin tsarukan wata ƙungiya da muka kafa ta cuɗayya juna saboda harkar lahiyar ma'aikata, don mu kwatanta musu aikin da mutuelle ɗin ta yi, matsalolin da aka samu, da yadda mutane za su san hanyoyin da za a bi don ci gaba babbar ƙungiya saboda kare lafiyar ma'aikatan gwamnati da su da iyalansu.
To wannan shirin dai ya samu karbuwa ga wakilan ƙungiyoyin kwadagon ƙasar daban-daban, ganin yadda aka kawo saukin tafiyar da tsarin shiga wannan gidauniyar. In ji Buben Hanci, wakilin wata haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago.
Mu mun zo a matsayinmu na wakilan 'yan kwadago, kuma mun gamsu kan ma'aikaci wanda shike na dindindin, kan ɗan kwantaragi, kan har mai ritaya, wannan abun ta shahe shi. Sannan har waɗanda su akwai masu ƙaramin albashi da ake cema auxiliary, su ma wannan abun ta shahe su.
Gwamnati za Ta ɗauka nauyin wannan gidauniya ko?
Wani karo-karo ne zamu, saboda gwamnati akwai abin da za ta tallafa mana da shi. Saboda in baka misali, sai aka ce ma'aikaci na gwamnati in zai shiga cikin wannan abun, za a iya kamar wata 6 ana fidda mishi kuɗi kamar kashi 1 a cikin albashin shi. Kamar shi ma wanda ya ritaya, za a iya hidda mishi kashi 1 cikin dan alawus shi da ba ta karya karya ba, za a hudda mai. To akwai kati da ake baka, idan Allah ya sa ko cikin iyalinka kana iya ka rubuta yaro shidda, in mata nawa gare ka kana iya ka sa su ciki, don saboda a kiyaye da lafiyarsu, da mata da maza, duk wanda yake so yana iya shiga.
Wannan dai shine karo na farko da aka bullo da makamancin wannan shirin da ake ganin zai taimaka.